أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwana mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 71 cikin surar nan mai albarka, Suratu Yunus. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu tafsirinta, ya sa mu faɗa abin da za mu faɗa daidai. Abin da muka yi ba daidai ba, Ubangiji ya fi mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا، فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, fa'in tawallaitum fama sa'altakum min ajr. Shikenan, kamar in ba ku manta ba, a baya ayar da muka tsaya ta ƙarshe ta yi bayani akan yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a ba mu labari ko a ba wa wa'annan kafirai na Makka labarin Annabi Nuhu da yadda suka ƙare da jama'arsa, da yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wato tserar da shi. To, a nan Annabi Nuhu ya ci gaba da cewa, fa'in tawallaitum fama sa'altukum min ajr. Idan kun juya kun bani baya ma ba ku amsa min ba, to ni ba zan neme ku wani sakamako ko ku ban wani lada ba. In ajriya illa ala Allah, ladana yana gurin Ubangiji. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Ni dai na san Allah ya umarce ni in kasance cikin musulmi. Fakazzabuhu fanajjainahu. Mutanen Annabi Nuhu suka ƙaryata shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka cece shi, muka wato kubutar da shi, muka cece shi wa man ma'ahu, da shi da jama'arsa, filfulki, daga cikin jirgin ruwa, wa ja'alnahum khala'ifa, sai muka sanya su Annabi Nuhu suka zama su ne suka maye gurbin garin, ba don komai ba saboda su Allah ya ceta, sauran gari baki ɗaya an dilmiyar da su. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, sai muka dilmiyar da waɗanda a ruwan nan da waɗanda wato suka ƙaryata ayoyinmu. Fanzur kaifa kana aqibatul munzarin. Ku duba dai ku ga yadda aƙibar wa'anda suka wato kasance suna ɓata wa Allah. Ku duba aƙibar wa'anda suka kasance an yi musu gargaɗi amma sun kasance ba su bi gargaɗin ba. Allah ya kiyashe mu. Thumma ba'athna.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, bayan annabi Nuhu kuma muka daɗa turo wasu annabawan, wato wasu manzanni, izuwa ga ila qaumihim, izuwa ga jama'arsu, faja'uhum bil bayyinati, kuma suka zo musu da wato abin da zai zamanto a buɗe cewa su annabawa ne. Fama kanu liyu'minu, amma sun kasance su imani ba mutanen wato sauran annabawan da Allah ya turo. Bima kazzabu bihi min qabl, sun kasance ba su imani ba saboda me? Ba su gasgata ba, dama can sun ƙaryata shi, kuma bayan wato zuwan ma bayyanar baki ɗaya sun ƙaryata annaba, wato sun ƙaryata annabawan. Kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin, da haka ne muke tushe mu toshe zukatan waɗanda suke masu shishigi, masu karambani, masu ƙaryata annabawansu. Allah ya kiyashe mu. Thumma ba'athna.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Thumma ba'athna, sannan muka turo min ba'adihim, bayan wasu annabawan, Musa wa Harun, sai muka turo annabi Musa da annabi Haruna ila fir'auna wa mala'ihi, izuwa fir'auna da jama'arsa, bi ayatina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Muka turo wa'annan annabi Musa da abokin tafiyarsa Haruna, muka turo su da ayoyi bayyanannu, amma duk da haka dai fastakbaru, sai da mutanen annabi Musa suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutane ne ma mujrimai wanda sun ƙi imani da shi. In kuka duba ayar baya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya turo annabi Nuhu bayan annabi wato Adam, sai annabi Nuhu da shekara 1000. A tsakanin annabi Adam da Nuhu akwai shekara 1000, sannan aka turo annabi Nuhu. To bayan Nuhu da annabi Musa, sai Allah ya rufe bayaninsa, sai ya ce mun turo ma wato wasu, thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, bayan annabi Nuhu mun turo manzanni da yawa, rusulan, sai aka bar shi cikin wato a rufe, ba a ce ga irin annabawan da aka turo ba, a faɗi sunansu ba. Bil bayyinati, mun turo su da buɗaɗɗiyar bayyana, wato da abu da hujja bayyananniya, amma kuma ba a yi imani da su ba. To bayan haka sai aka turo annabi Musa. Kun ga mutum ba zai ce daga annabi Nuhu sai Musa ba ko? Daga annabi Nuhu akwai annabawan da aka turo da yawa, amma Allah bai faɗe su ba. Daga baya ne san ransa ya faɗi sai Musa bayan wannan annabawan da suka zo bayan Nuhu. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sai na turo annabi Musa gurin mutanensa shi ma, sai suka ƙaryata shi, su mujirmai ne ma, saboda wahalar da annabi Musa ya sha a hannun jama'arsa, abun ba a cewa komai. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce falamma ja'ahum bil haqq ja'ahum al haqq
فلما فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا تفلح الساحرون.
To qala Musa falamma ja'ahum al haqq, yayin da gaskiya ta zo wa mutanen Fir'auna, min indina, daga gurinmu in ji Allah, qalu, sai suka ce Inna hadha la sihrun mubin. A wannan Musa, wannan kawai kulumbotanka ka zo kai mana bayyananne, wannan sihiri ne kawai bayyananne. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu kwa riƙa wato cewa gaskiya tsafi, kwa riƙa cewa tsafi ne lokacin da na zo muku, kwa dinga cewa da tsafi na zo muku bayan ni daga gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala na zo direct, kuma ni ba tare da na san me ni ba ni na kiririta abin da nake muku ba, ya za a yi ku ce tsafi ne? Amma suka yi kicin kicin suka ce a'a, su sam a sihirun hadha, wannan abin tsafi ne, wala yuflihu sahirun. Wato Annabi Musa ne yake gaya musu cewa shin kwa ce wannan abin da na zo muku na gaskiya tsafi ne? Bayan kuma mai tsafi baya samun ci gaba, baya samun buɗi, ba inda za shi. Duk wanda yake mai tsafi ne zai yi burgarsa ne ta ɗan lokaci, amma wanda ya tsaya da Allah sai ki gani nan da na ya tura matsafi. Annabi Musa ya ce tsafi baya dawwama, kuma in kana da gaskiya baka tsafi ai. Ka tsaya da Allah ka ya taimake ka, mai tsafi baya ci gaba. Wala yuflihu sahiru haythu ata, haka aka ce, haka Allah ya ce, duk wani mai sihiri baya samu, baya ci gaba, zai ɗan yi burgarsa ne ɗan lokaci kaɗan, duk ka gama kulumbotanka lokaci ne kaɗan. Idan wanda ya tsaya ya dogara da Allah, ya dogara da Allah, to taka sai ta fashe, dan kai baka ci gaba. To haka ko aka yi. Qalu aji'tana.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Qalu aji'tana litalfitana, sai suka dinga cewa Annabi Musa, kai yaro, ka zo ne wai don ka ɓatar da mu, ka juyar da mu, amma wajadna alaihi aba'ana, ka zo ka hana mu bautar abin da muka kasance muna yi tare da iyayenmu, ka zo da wani abu kawai na ƙarya za ka dame mu. Watakuna lakum alkibriya, wato ka ture mu daga kan sha'anin mulkinmu, ka zo kai mana iya yi a ce kai ne shugaba. Ko kun san yawanci haka ne, in za ka faɗi gaskiya a ce eh ɗigimi don a ce babba ne shi, ko don ya ce shi ne shugabanmu. Eh gashi fa gaskiya za ka faɗa, kai ba mulki kake so ba, amma sai a ce iya yi ka kawo saboda a ce kai ne a gaba. To haka suka ce wasu Annabi Musa cewa ya za ku zo mana da wani ɗigimi wanda iyayenmu ba su san da shi ba, kawai kun zo ne kuna so ku ƙwace mulkin ƙasar nan, ba wani abu ba. Fil ardi, ku ƙwace mulkin ƙasarmu, wa ma nahnu lakuma bi mu'minin, wallahi mu ba za mu taɓa imani da ku ba, gara ma ku haɗa kayan ku kusan na yi. Suke gaya wa Annabi Musa, duk abin da ka zo da shi ba za mu imani da kai ba, saboda abin da Annabi Musa ya zo da shi abu ne na ban mamaki. Zai sa hannunsa cikin aljihunsa ya fito da hannun, sai a ga hasken da idonka ba zai iya kallo ba tafin hannunsa. Kun ga mu'ujiza ce ta ƙiri-ƙiri, wanda inda suna da imani suna da hankali sai su imani da shi. Sannan kuma sandarsa wadda yake kiwo da ita, wanda Allah ya tambaye shi cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ya ce hiya asaya ko atawakka'u alaiha, ita ne nake dogara da ita, wa ahussu biha ala ghanami, kuma da ita nake dan kora dabbobi na. Ko kun gane ko? Sai Allah ya ce to wannan sandar da kake kora dabbobi, in sun yi tsiyarsu dire musu ita za ta yi maganin duk abin da suka ajiye. Ku duba ku ga wannan ba mu'jiza ba ce? Yaya za a yi mai sihiri ya ci gaba? Shi sai da ya haɗa ƙazantarsa, ya yi shirkarsa, ya haɗa wani shirmansa, shi kansa a tsorace yake gurin haɗin nasa. Shi ko wannan cikin salama aka ce sauke sandarka kawai, ajiye ta. Alayi halin, mu ci gaba hajiya, mun je ɗan ƙarshen bayani sai a tarihi.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Fir'auna da ya ga haka sai ya ce kai, wannan yaron da wani wasa da hankali zai zo mana. Baki ɗaya ku yi min shela, duk wani wanda ya isa mai sihiri ne ya ce ya zo ƙofar fadar sarki ana neman sa. Kan ka ce kwabo, 'yan kulumboto wato masu sihiri sun cika ƙofar fadar Fir'auna.
Dama yaya ma gari, yaya zawayi bare gari na gudawa, dama yaya bare an ce ku zo. To nan da nan ku suka cika fadar sarki dam, kowa ya dinga sha'aninsa. Wannan ya jefa wannan, wannan ya yi wannan, wannan ya zama wannan, in ka sa wannan, haka dai aka yi ta kamar competition a ƙofar fadar sarki. Wasu su zuba macizai, wasu su zuba dabbobi, wasu kawai wani kallon guri zai yi kawai kaga giwa ta tsururuto, wani nan zaki, wani gashi nan dai kowa ya zo ya nuna bajimtarsa. Annabi Musa yana tsaye bai ce komai ba. Macizai duniya iri-iri na masifar tsafi gashi nan. Annabi Musa ya musu shiru sai da suka gama kayan su tsaf, sai ya ce to bismillah malama. Falamma ja'a.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
To Annabi Musa ya ce falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa, yayin da wa'annan matsafa suka zo suka yi tatsiyarsu iri-iri, sai Annabi Musa ya ce da su to shi kenan ku jajjefa duk, ku yi duk abin da za ku yi, duk abin da za ku yi, alqu ma antum mulqun, duk ku zuba abin da za ku zuba, duk tsafin da za ku yi ku yi ku gama, ina kallon ku. Suka zuzzuba. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihir, sai Annabi Musa ya ce wannan abin da kuka zo da shi ai tsafi ne, wannan abin da kuka zo da shi tsafi ne, duk abin da kuka jefa tsafi ne. Inna Allah sayubtiluhu, wallahi sai Allah ya ɓata shi, duk shirme kuka sa. Ku duba fa ku gani, shi fa a tsaye yake kyam, daga shi sai sandarsa tukunna. Duk shirme kuka sa, Allah zai ɓata shi saboda ba tabbas ba ne, ba daga gun Allah ba ne. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin, lalle Ubangiji baya gyara ayyukan wato wanda suke masu fasadi a bayan ƙasa. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Ubangiji lalle zai tabbatar da gaskiyarsa da ikonsa, ko da masu wato manyan laifuka sun ce ba su yarda da wannan ba, ba ruwan Allah, duk abin da ya so zai tabbatar da shi, babu wanda ya sai tokare Allah. Ko da mujirmai sun ce sun ki, to Allah zai tabbatar da gaskiyarsa. Fama amana.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم، وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi. Babu wanda ya imani da Annabi Musa sai wasu kaɗan daga cikin matasa daga jama'arsa, wato daga jama'ar Fir'auna ɗin. Ala khawfin min Fir'auna, amma tare da cewa suna jin tsoron Fir'auna, a hakan dai kuma sun yi imanin. Wa mala'ihi, da jama'ar Fir'auna ɗin, an yaftinahum, suna jin tsoron kasi fitine su, saboda wanda ya imani kama shi yake su sawa a yi. Fir'auna ya ce a yanke mai kafar dama da hannun hagu a bashi, ba za ma a kashe shi ba, sai a mai wata irin muguwar azaba wadda gara ma a kashe ka da a yi maka ita. Wa inna fir'auna la'alin fil ardi, lalle fir'auna ya kasance mai girman kai a bayan ƙasa, wa innahu laminal musrafin, kuma lalle ya kasance a cikin maɓannata. Fir'auna ɓannarsa ta isa. Wato muna ta tafiya, ya kamata a ce an yi bayani akan wannan tsafi da yadda abubuwan suka kasance. Annabi Musa lokacin da ya zo gurin Fir'auna da Allah ya turo shi ya zo ya gaya musu gaskiya, Ya zo ya wayar da kansu domin su bi wato addinin Allah. Da ya zo sai Fir'auna ya nuna cewa shi ba zai imani ba, jama'arsa ma suka ƙi imani da shi. Sai suka nemi ya gaya musu menene hujjarsa ta cewa shi annabi ne. Sai Allah ya umarci Annabi Musa ya sa hannunsa a aljihu ya fitar. Da ya sa hannu a aljihu ya fitar, sai aka ga haske mai ƙarfin gaske wanda in yi haka duk gaba ɗaya sai haske garin da tafin hannunsa. To ganin wannan su Fir'auna suka ce wannan shirme ne, tsafi ne, waye bai iya ba. In dai haka ne baki ɗaya ku je ku tattaro min matsafan garin nan, za mu yi maganinsa. Aka zo ƙofar Fir'auna aka kawo matsafa, suka dinga tsafe-tsafe daban-daban daban, wani ya aje giwa, wani ya aje zaki, wani ya aje waye, wani guri ya cika tam da kayan tsafi. Annabi Musa da ya ga haka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ga Annabi Musa ya tsorata, ya tsorata haƙiƙa. Fa'aujasa alaihim khifatan Musa.
خيفة موسى. قلنا لا تخف.
Qulna la takhaf.
إنك أنت الأعلى.
Innaka antal a'la ko? A cikin zuciya Annabi Musa sai ya ji tsoro. Sai Allah ya ce ya mai wahayi ya ce Musa kar ka ji tsoro. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innahum innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح.
Ya Musa, ajiye sandarka. Kana ajiyewa za ta haɗe duk abin da aka yi na tsafi a gurin. Annabi Musa yana dira sandarsa sai ta zama macijiya. Macijiyar da baki ɗaya ta kusa girman, ta fi girman gurin da ake zaune da matsafan baki ɗaya. In ta taho baki ɗaya da matsafan da tsafin da waye sai dai in ka gudu. Haka za ta bi tana haɗiye ku, tana haɗiye ku, tana haɗiye ku duka. Dan an ce da ta yi wata haɗiya ta haɗiye gurin tsaf, ta yi wajen Fir'auna sai da ya ruga a guje ya bugu da bango ta bakin masu wannan wai har sai da ya yi tusa kashi nawa saboda tashin hankali. To ba mu sani ba ko Ƙur'ani dai bai kawo ba, ba kuma wannan ba to, amma dai at least dai irin dai ƙarin wannan ɗin labari ne wanda zai sa mutane su san lalle Fir'auna ya sha wuya.
إسرائيليات.
To haka aka yi. To kun gani duk masifar mai tsafi, duk gararin matsafi, duk kuma wato duk masifan matsafi idan ya haɗu da wanda ya dogara da Allah, wallahi sai ya kai shi ƙas. Duk gararin matsafi in ya haɗu da wanda ya dogara da Allah kuma da Allah sai ya kai shi ƙas. Ko shi waye, la yuflihu sahiru haithu ata. Mai tsafi baya ci gaba, shi ko wanda ya imani da Allah wallahi al'azimu sai ya ci gaba. Wata rana sai kawaye gari shine a'ala, shine a gaba, shi matsafin ma ba isa ba ya mutu. Dan so da yawa za ka ga mutum ya je ya yi kulumbotansa don ya cutar da wani. Idan shi kuma wani ya zamanto da Allah ya dogara kuma ya dage yana ta addu'a, to sai ki tsinci wanda ya wannan abun ma a cikin gararin da ba shi kenan ba, sai kin tausaya masa. Ko ka ga wani mugun ciwo ya kama shi wanda ya je yana tsafe-tsafen don ya cuci wancan, ko ma ya firgice, ko ya ganka ma kai da shi jikinsa ya dinga rawa yana kila ya baka haƙuri. Ba abin da ba a yi. Na ga wadda ta yi cuta, wadda ta cuta ɗin ta dogara da Allah, ta riƙe carbinta, ta dinga ƙiyamun laili, ta yi ta addu'a, ta dinga tuwafa wannan inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin a cikin ruwa tana sha, tana shafe jikinta, ta yi bakara, ta yi waye. Sai ga matar da ta yi cutar har gidanta, har gidanta ta yi sallama da ita, jikinta na rawa tana cewa wance dan Allah dan annaba abin da kike yi ki daina. Ta ce a me nake yi? A dan Allah abin da kike yi ki daina, ki taimaka min ki daina. Me nake yi? Eh mana Allah ne fa, ba abokin wasan ka ba ne. To me nake yi dan Allah dan annabi ki daina? Har ta dinga mata kuka jikinta na rawa. Ina hizba a lokacin kes ɗin guna ya zo. A taƙaice mu muka yi zaman kes ɗin, mu muka dan, ni na dan sulhunta abin.
Kuma daga baya na ja ita waccan mai kulumbotar, na zauna da ita, na gaya mata, kin gani? Dan ita nuna mun ma take yi kamar wai wani guri ta je ko ta tarar da abin da ta mata irin an mai da raddi. Ita kuma wannan ta ce ita wallahi ƙiyamun laili take, kuma ƙur'ani take ɗauka kullum sai ta karanta Bakara. Ta ce kullum Allah ne da ranarsa sai ta karanta suratul Bakara. Ta ce kuma wannan inna Allah sayubtilu, inna Allah la yuslihu amal al mufsidin, da wannan ayatul sihir din ma baki ɗayansu haka take tofa su a ruwa ta sha, ta shafe jikinta. To ashe tana disturbing ita waccan matar da makirar da ta je ta turo mata jinnin sihir ɗin. Shi wato shedanin sihiri, mata ne har yanzu ba ku gane menene shedanin sihiri ba, ku daina. Wanda duk ya san yana zuwa gurin wani boka domin yi wa wata sihiri ko yi wa wani, ya daina. Akwai ranar da za a ƙure ka, wallahi wallahi tallahi sai ta fallasa kai ne. Ko mun daren daɗewa, wallahi sai Allah ya nuna ka. Saboda me? Saboda inna Allah la yuslihu amal al mufsidin. Kai ɓanna ka je yi, to Allah ba zai gyara ma hanya ba, sai dai ya ɓata hanyar ka sai ka fallasa. Duk wanda ya san yana zuwa a cuci wani, wallahi al'azim ya daina. Duniya fa ta ga duk wanda ya cuta fa Allah yana fallasa wanda yake cuta. Kafin ki mutu sai Allah ya nuna kin mata, wallahi al'azim. Gara tun wuri ki je ki tuba ki daina. Wata rana muna bita alhazai, muna bita irin wannan maganar nake gaya muku. Mun gama karatu na ce to hajiyoyi, duk wanda ya san yayi kulumboto ko ya cuci wata ya je ya farke. Kar ki yadda ki shiga haji ko ki je garin Makka tare da tabbacin cewa wato kin cuci wata, kin binne mata jaba ko kin binne wata masifa domin ta shiga garari. Ki je ki nemi wato sa'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe miki kuma ya cire mata wannan musibar da kika yi mata. In ma kin san a gurin wani boka kika je kika yi mata wani sharri, kika ga sharrin ya tabbata, to ki koma ki roƙi bokan, in ma da ɗan kuɗi ko ki ninka masa abin da da kika bashi. Inda yanzu gashi har biyan hajji kika zaki, to ninka masa ki roƙe shi ya ɓata abin da yawa wannan baiwar Allah kafin ki shiga aikin haji. Saboda Allah baya yafewa mutum haƙƙin wani, baya yafewa. Gashi kuma haji an ce idan ka je kai aikin haji mai kyau, man hajja falam yarfuth walam yafsuk raja aka yaumi waladathu ummuhu, amma banda haƙƙin wani. To don haka in ka san ka cuci wani, ku yi ƙoƙari ku yafe wa juna. In kuma sharri kika masa wanda bai sani ba, tafi ki ɓata sharrin kan ki tafi hajin domin ki samu wankin Allah gangariya. To a ranar ne fa da na daɗe ina wannan wa'azin, muna fita sai wata ta bi ni. Muna neman tsaya ma gun mutane ca take ta kama hannu, malama zo mi baya. Dan Allah malama zo mi baya, wallahi da ta riƙe ni jikinta rawa yake. Kin ga Allah ya so ta da shiriya. Sai muka zagaya baya muka tsaya, sai ta ce da ni malama, kafin ta fara magana sai kuka, sai kuka. Na ce to me kuma kike kuka? Ta ce malama na yi ɓanna. Na ce kin yi ɓanna, to Allah ya yi miki ɓanna. To kukan ɓarɓar malama abin da na yi ne ba kyau. Na ce to bari tukun kan ki gayan abin da kika yi, bari in miki albishir. Dan kila kukan ya tsaya dan ki samu damar gayan. Na ce kin ga wannan kukan da jikinki da yake rawan nan, kin gama tuba ga Allah. Allah ya karɓi tubanki, ko mai kika yi Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yafe miki, zai wanye miki. Ki gaya min ko me kuma mu taimaka domin ci gaba da wato tallafa miki da roƙon Ubangiji ya daɗa shafe ki. Sai ta ce da ni wallahi malama yadda kika faɗi wannan birni ya jaɓan, billahi lazi na taɓa yi wa matar gidanmu. Ta ce kuma in za ki kula ajinmu ɗaya da ita, tare muke zuwa. Wallahi malama har yanzu sai ta sa kuka, ta ce har yanzu ɗin nan nake miki magana mai gidanmu baya sauraron ta. Kuma ya gaya min, kuma wallahi na san ni na yi. Ni kuma yau wallahi malama ni ban taɓa jin tashin hankali da jin tsoron ma kwata-kwata abin da na yi ba. Ta ce malama kin san ma me nake tunani? Ta ce yanzu kin ce in an je makan nan Da haƙƙin wani. Wato ma ni a gun Allah sai ma ta ma fi ni kenan, tunda ita za ta tafi akan ni na cuce ta, ni kuma gashi ni na cuta, ni kuma in tafi tawa hajin a wata iri. Kin ga kenan ta fi ni gun Allah ma kenan. Na ce a ina kika mata? Kun san me ta ce? Ta ce wallahi wani yaron mu ne da yake mana ɗan ayyuka a gida, yake wa mai gidanmu ayyuka a gida, ta hanyar sa ne mata. Shi ya je ma shi na dinga aike ya mata. Na ce to ki neme shi, tunda shi ya san malamin. Ta ce mu ba fita ma muke ba. Kin ga makirci ko? Kun ga almajiran gida ɗin nan wani lokaci ku dinga musu addu'a. Da har tana cewa malama to ko zan kawo miki shi, na ce a'a, ai kuma fallasa ta yawa. Na ce ki je ki ba a cikin lumana, kina ji, ki same shi abinda kuka yi ki gaya mun gobe. Ki same shi ki ce wane kawai ni na tuba, ina so a farke wannan abin, zan baka abin da za a je a ɓata lamarin wannan abin da aka yi wa wanci. Kuma a lokacin fa an fi shekara 8. Ku duba ku ce wai mu wai ba mu san ana taɓar gaza ba hajiya. Duk wanda yake faɗar ƙalar lahu ƙalar rasul shi yake jin sirrin duniya. Saboda mai babu abin da ya fi alƙur'anin nan daraja, babu abin da ya fi shi tada hankali da kwantar da hankali. To ala ayi halin dai ta yi ƙoƙari ta mai magana, ban san inda aka karke ba, saboda bayan an tafi haji dan har a makan ma muna haɗuwa muna zuwa, wallahi ina kallon su da ita da kishiyar yadda take tausaya kishiyar daga baya. Hajiya wanci hajiya abin tausayi. Ni kuma ga ni dodorido na san me aka yi, babu yadda zan yi in ce yi kaza. Amma dai Allah ya san su biyun in suka zo mun suka shigo ɗaki na zan ce ku fa dage da addu'a, kun zo ɗakin Allah, duk musibar da ake yi a duniya wadda ta shafe ku da wadda ta shafi ta iyali, ku yi addu'a Ubangiji ya kare ku. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya ba ku zaman lafiya, ya kwantar da hankalinku, ya haɗa kan iyalinku. Ita wannan mai taɓar gaza ya ce amin amin malama amin, sai ta ɗan kallo ta, ina kallon ta. Kai hajiya, mu da yake a aikin haji haka muke fama, haka muke hukunci iri-iri, mata da abokan zama, wata ran har mijin za a zo ɗakin nawa saboda sulhu. To yawanci abokan zaman nan bibi bibi muna yawan zama da su, bare ma wata ta ce ko da ni ake, a'a ni abokan zama sai a haji ɗaya sai in zauna da sama da 20, mata da kishiya, mata da kishiya, na sulhu. Wallahi duk haji sai mun yi sulhu. Ɗaki na ma dama kotu ce. Wadan kar ma wata ta tunanin ko dai ni ce, tunda yawanci wanda suka je guna muke zama ko za su iya tunanin to ba za ki taɓa gane wace ba a cikin ku, babu ku babu ita a cikin ku, dan ban nuna wace ba, dan da ina so zan iya nuna wace ce dan ki gane, ba za ku taɓa sani ba, ba za su sani ba. Tunda guri na ɗaki na ya zama ma ba ɗaki na bane ni kaɗai ma, ɗaki ne na ma mutane. Ni ba wato a aikin haji wani irin sulhu na abin dariya da na kuka da na takaici da tashin hankali baki ɗaya ba wanda ba za ka samu a cikin aikin haji ba, ba don komai ba saboda mutane ne daga ko ina min kulli fajjin amik, ba kuma kanawa kawai ba, wallahi azimu daga Abuja, daga wani state ɗin ma haka za a nemo ni, kuma mu zo mu zauna a faɗi kuka in yi sulhu. A zo a yi sulhu akan miji ya ɗauko su su biyu amma baya kula ɗaya ɗaya yake kulawa. A makan ma sai na yi sulhu, na kira mijin in ce me yasa kake haka. Akwai mijin da na kira shi, ba 'yan Kano ba ne, ba 'yan Kano ba ne, daga wani state daga Najeriya nan. Matar tana gani na ta zo ta kawo ƙararta tana kuka, ta ce don Allah don annabi in wa kishiyar ta magana ta ji tsoron Allah, ko kuma ma inda hali a'a, na ce kishiyarki ya zan mata magana, ai kamata ya aiwa mijinki. Sai ta ce wallahi malama ba zai zo, ai kin san shi ba zai zo ba. Na ce ni in kin ban dama zan iya mai, yana da namba Saudiya ne? Ta ce eh yana da. Na ce to ba ni dama ni ko zan neme shi zan mai magana. Sai kuma ta shiga tsoro kar a mai magana Ya ce ita ta kawo ƙara. To da muka zauna za ku yi mamaki, shi nau'in aikin haji guda uku ne, kamar yadda nake bayani tuntuni. Akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai kirani. To daga nan dama idan za a tafi da kishiya ko za a tafi da abokiyar zama, ya kamata ɗan adam ya yi tunani, musamman ku mata da mijin ma ku zauna ku yi ittifaƙi. A yi ittifaƙi a yarjejeniya, ya biya muku haji ku biyu zai tafi da ku, to mun ji mu biyu za ka tafi da mu. To amma tun wuri ke ki san nau'in aikin hajin kishiyarki, saboda kar a je ana mana ta baba a can, ai ta ka ƙara ana kuka a nemi damba ma a cikin aikin haji. Abin nufi shine tamattu'i dai shi idan ka fara shi yana da ɗan jin daɗi a tsakiya kaɗan kafin kai aikin haji. In kai umara za ka ɗan samu nishaɗi kafin aikin haji, kana da dama. Ifradi ko ba ka da dama. Abin da ake nufi ifradi, in ka sa haraminka ka fara aikinka, idan yau ka je ranar ƙaramar sallah kai niyya ka shiga Makka ran ƙaramar sallah, ba babba ba, ran ƙaramar sallah, daga nan ayyamul hajj ya fara, kun gane ko? To in daga ranar ka sanya kai harama da haji, ba za ka yi walwalar da wanda bai harama da haji ba zai yi ba, za ka yi ba, baka isa ba. Duk wani abu ya haramta a kanka har sai ranar babbar sallah. Wai ina muku misali ne mai tsawo. To ita wannan mai kuka ashe ifradi ta ɗauka, irin aikin hajjin ta ɗauka, wanda suna shiga garin ta ɗau aikin hajjin ta shikenan, ita mumina. Ita kuma wacce ashe ta matu iska ɗauka ita da mai gidanta, kuma sai ya sadafa amarya ce. Ƙila ma makirin ce mata zai yi ɗauki ta matu'i, ni ma in ɗauka, ƙyale ta da ifradinta. To bayan an yi umara, masu tamattu'i bayan sun gama umara, sai ya ɗau amaryarsa kafin a fita aikin hajji, ya halatta. Sai ya tafi da amaryarsa hotel, ba a gidan da suke zaune ba. Dan gidan ma da suka zaune ta ce min ai ɗakin su ɗaya, ita uwar gida. To ba zai yiwu tun da ɗakunan mata daban na maza daban, sai ya biya wani separate hotel sai ya ɗauke ta, kwanan ta biyu ba ta ganin ta, kwana biyu kuma bata ga mai gida ba. Aikin hajji ake, ifradi kika ɗauka. To wannan abin rigimar da aka yi, da ƙyar na kai ruwa rana kafin na dawo da hankalinta ta samu nutsuwar cewa ita ce ta ɗauki aikin hajji. Mijin wallahi dariya ya ta mata ma dariya. Na kira shi ya ce malama na ganki, na san ki, ke ce ta Arewa 24 ɗin nan. Ya yi dariya ta ce, ya ce ƙara ta aka kawo, ai nan ana ta min rigima. Ya ce kuma wallahi gara da ta zo gunki na ji daɗi, za mu zo gurinki da yamma, za ki je harami? Na ce a'a, ni ko don ku za na harami zan tsaya, ko don in gyara wannan abu. Wallahi dariya ya ta mun ta waya, ya ce zan zo a bada haƙuri. Malama wa ya kai ta ɗaukar ifradi? Ina gaya mata fa ta dinga wani kamar tana nuna wa kishiyar ne ma ta fi ta imani sosai. Na ce kai kuma kai sakayya ko kai kuma ka nuna mata za ka yi maganin ta. Ya dariya ya ce a'a malama, kin san halin rayuwa, ba yadda zan yi tunda ibadar da ta ɗauka zan ɓata ibadar ta ne? Na ce a'a. To ne aka zo sulhu muka zauna, dan ba zan manta ba da zai zo har da lemansa da ɗan apple ɗinsa, saboda shi ya ma ji daɗi da aka samu gurbin da za a yi sulhu. Dan wallahi tayar mai da hankali ta yi kuka fa kamar wadda aka kashe. Ta farfado, muka zauna, na kwantar mata da hankali, na ce wance ki yi haƙuri, dan kin ɗau ifradi ne, ba ƙinki yake ba, amma fa ban zauna da amarya ba. Ca ne ta jira ni, na tura ta wani ɗaki, su muka zo da su. Na ce ba ƙinki yake yi ba, yana ƙaunar ki. Dan ni da na mai waya ma na farar ƙarya, na ce mata ni da na yi masa waya ma murna ya yi. Ya ce malama bata sai da nake son ta ba, wannan yarinya bata san yadda nake ƙaunar ta ba ne, kuma ni ma na ji ciwon da ta ɗau ifradin, ba don komai ba saboda na so ta, na so mu'amala da ita, amma kawai wai ta ɗau ifradi, to ya zan yi da ita?
Da Allah ki bata haƙuri. Ni bai ce min wani so waye ba, amma dai mu da ma haka muke garan bawul ɗin aure. Ina ce mata ya ce santa so ne kaza kaza, sai aka yi wani haka ka gyaggyara. Yawwa, na fara bata haƙuri. To alhamdulillahi dai aka dawo da hankalinta. Na yi mata albishir, na ce yanzu kwana nawa da bayan sallah za ku tafi gida? Karab sai ya ce kwana 9, har sai an kwantara. Na ce to ai shi kenan, yara ma mata kwana biyunta. Ai wani hotel kuka je? Ya ce wallahi malama nan ne ma kusa. Ya faɗi sunan hotel. Na ce to nan ita ma za a kai ta a rama mata kwana biyunta. Malama an gama in Allah da ya kalle ta ce shi kenan. Sai aka yi haka shi kenan. To ko a ina wallahi haka ake fama da wannan ɗin mutane. Shi sa duk lokacin da haji ya zo, duk lokacin da haji ya zo, nake ƙoƙari in tafi haji ba don komai ba, don in koyar da mata, in kuma zauna jiran wannan kyasa-kyasan. Kai akwai matan ma da abu ya hargitse fasu, ita matarsa ce ita kaɗai. Wallahi azimu ni ɗakina na bayar a matsayin hotel ɗin kwana ɗaya, ni na je wani guna kwan saboda wani hargitsi da ya tashi bayan an gama aikin haji. Ba shi da kuɗin hotel ɗin shi, amma kawai ya tada rigima cewa wai ko su tafi dawa. Ta zo take gaya mun, su kuma mutanen Lagos ne, irin waɗanda suka biya international da sauransu. Ta gaya mun cewa ga fa abin da yake nufi, kuma wallahi malama ya za a yi dan Allah in askara suka kama mu fa. Na ce to ku tafi hotel, ba wai kuɗaɗe duk sun ƙare. Ce to me haka? Kuma kun san me ya faru? Ok, ashe shi ne ya zo ta international, ita kuma ya biya mata haji ta pilgrim. To shi zai tafi ya batta. Shi ne yake mata complain ya zai yi. Abin da ya fara nema ma 'yan ɗakin su su ba su aran ɗakin su, kuma suka ɗan togace tunda ɗakin mata ne, kin san da akwai matsala. Na ce kin ga idan wannan abin zai ja, tana kuka ita ma zai ja rigima, ga kina ni ɗaki na ni kaɗai ce, gado na huɗu, saboda babu mai so ma ya zauna da ni, don ba za a bar shi ya bacci ba. Salamatu bakin zuwa tana ji na. Wata shekara wannan ta Express Radio, wata shekara an kawo mu duk a ma'aikata, an bani ɗaki na ni kaɗai. Ke Salamatu ya aka yi ne? Sai kika ji ina nan a gidan. To ɗakinta sai zama cikin wasu mata ne haka. To kin san su ma masu rediyo kamar masu malamai ne, su ma suna neman nutsuwa inda za su haɗa labaransu da ayyukansu. Su ma da a lokacin da an samu dama zai zama an ba ta ɗakinta daban ne. To ina jin kansu samo mata ɗaki daban, sai ta taho da ƙanwata, sai wani ya mata tsegumin, ai malama Zahra'u na nan kuma ɗakin ta gado huɗu ne, da can ma kika tafi kafin mu yi finalizing mu samu miki ɗakin ki. Salamatu ta taho, dakta waye waye, tana murna, ni ma ina murna. Na ce a salama na'am. Suka kwanta, kowa ya kama gadonsa, duk a gajiye ta taho lokacin. Can wajen ƙarfe 1 da wani abu sai ta ji dodon mata, kaya kaya kaya, nan ne ɗakin malama Zara, malama. Kin ga da ta ji wannan hayaniya sai ta tashi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai a haka za mu zauna da a nan ɗakin? Sai ta tashi kan wacce tashi tashi, billahi lazi garan je in biya hotel, ni ba zan iya zama da malama Zahra'u. Na ce to, na ta dariya, na ce me yasa? Ki yi baccinki ko kuma ku yi a hankali. A ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba, ni da nake neman bacci in nutsu in je in haɗa sha'anin labarai na. To nan ma wani kes ɗin ne ya taho, ni ina jin ko na sata ne, shi ma kishiya da kishiya ne. An sai musu, mijinsu ya sai musu zinari duk su biyu, ba zan manta ba. Sai ɗayar ta dawo ta sace na ɗayar a Maka. Ke na gaya miki kotun koli ce, ai ba banza ba gwamnatin jihar Kano ta yi tribunal, ta yi Hajj tribunal. Kotu fa aka kai musamman cikin tare da su muke tafiya, da kotun tafi da gidanka muke tafiya fa, saboda ɓannar da take faruwa a Maka.
A yi kes ɗin ɗan Dauda a Maka daga cikin alhazai, a yi kes ɗin bugagge. Bugagge da ƙwaya sosai, ina ake samo ta a cikin alhazai. Ga kes ɗin amarya da uwar gida, ga kes ɗin miji da mata, kes ɗin saki a cikin hajji, ba abin da ba ma samu. Ai ba banza ba. To inda Allah ya taimake mu da muka je aka yi sacin, an kama sarƙar a cikin wato tofin amaryar. Amaryar ce ne ta yi sata ko uwar gidan, na manta. Tare fa aka sai musu iri ɗaya, amma wallahi sai ɗaya ta lallaba ta ɗauke na ɗayan. Kuma na tabbata ba wai don kuɗi ba, don ta sa waccan a tasku mijin ya gane cewa ballagaza ce ko wani abu something like that. To haka muke fama. Dama ba wani zancen bacci. In kika shiga ɗakin ki, to kullum jira kike ki ji bayani. Ba wani bacci da za ka yi full wai har kai bacci har gari ya waye mace bata kwankwasa ma ƙofa ba. Ko kuma ki ji an zo an kwankwasa ma, malama nan ne ɗakin malama, a ce nan ne malama, in ce na'am. Malama jini ne ya zo mun, sai ka ce wata masifa ce ta zo mata. To sai mai dan jini ya zo miki hajiya, sai kuma ki ga kuka. Malama fa kin gani fa ana ta zuwa dawafi, yanzu ni tsaya zan da dawafi, na ce dole kuwa. Tunda Nana Aisha ta tsaya da dawafi, ya dole ki tsaya da dawafi hajiya, ki jira jini ya ɗauke. Wato wani abin sha'awa, yadda Nana Aisha ta yi wa Annabi kuka radiyallahu anha, haka mata suke yi wa mata 'yan uwansu kuka a aikin haji. Malamai mata da suke zuwa, ai duk shekara yake samu kukan nan. Kuma duk wa'azinki yanzu dai ba gashi na yi ba, to wallahi tallahi ko ta ji wa'azin, in dai jinin na ya zo sai mace ta yi kuka, ɗaiɗai ku ne ba sa yi. To me na kuka? Ummu na Aisha radiyallahu anha ta samu kanta a irin wannan. Suna shiga jinin ya zo. Sa Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi komai babu ita, suka yi dawafin babu ita. Suka je suka yi wato dawaful ifada ba ita.
Ayyo.
Kuma ta je gurin annabin tana kuka. Kuka shaɓe-shaɓe cewa ya Rasulallah, ni fa qadimtu makkata wa ana ha'id. Lam atuf bil baiti wala baina safa wal marwa. Ban yi dawafi ba fa, ban yi sa'ayi ba tsakanin Safa da Marwa ya Rasulallah. Su ma da aka haifa a garin fa kenan. To bare kai su babun baɗinuhu. To shi sa idan muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata kakki damu, duk ki gama aikinki. Duk isna'i ma yasna'ul hajju ghayra Allah tatufi fil baiti hatta tathuri ya Aisha. Ki bari mu gama komai na aikin hajiya ummu na Aisha. Amma kawai dawafin nan karki ki haƙura sai kin yi tsarki. A hadisi Muslim ya ce hatta tagtasili, har sai kin yi wanka Aisha. Ya haƙuri jinin nan ya ɗauke, ki yi wanka kafin ki shiga ki yi ɗawafinki na ifada. Nana Aisha ta haƙura, aka gama komai da ita, aka je Muzdalifa da ita, aka je zaman Mina da ita. Duk addu'o'in da ake a Mina tana yi, sallah ce ba za ta yi ba. Aka je Arafa da ita. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, da Allah yake so ranar Arafa, duk ta yi abinta da jininta. Amma dai dawafi ne ba za ta yi ba. Ranar sallah da safe ta tafi ta yi jifan shedan. Kun ga duk an yi komai da ita, in ji Annabi ya ce taho duk aiki komai, amma karki dawafi, yi haƙuri hatta ta tasili, har sai kin yi wanka. To saboda Allah da Annabi, idan ba wanda ya san wannan ba, ba wanda ya karanta wannan ba, hasali ma zai kama gundarin hadisi in ba manta shi yayi ba, wa zai iya kwantar da hankalin mace idan ta tambotse a sha'anin jini a garin Makka? Kar ka ɗau abin da wasa fa. Ku da Allah iska ce take buga ku kawai da kun ji ƙara yanzu, da Allah an daina. Allah ya mana maganin abun. Wato duk iliminta duk wannan ɗinta sai ta ji wani tashin hankali. Dole kuma mata da ake kai su aikin haji, wallahi azimu suna buƙatar mata jajirtattu, jajirtattu waɗanda suke da ilimi daidai gwargwado, ko da dai ba mai can ƙoƙoluwa ba.
A kai su tare da mata, kar a raina wannan. Lalle mata kar a kai su aikin haji sai da macen da ta san ilimi daidai gwargwado na addini, wadda kuma za ta kwantar da hankalinsu. Kai wadda ta haɗa komai ma yanzu wannan sulhun wata bata iya ba. Jinni ya kada wata a kirawo ki kai tsaye a ce taho, wani zai yadda? Ai muna zuwa tare da malaman, amma wata za ki ja ta ki roƙon Allah da Annabi ce wallahi ba za ni ba, malama malama ce, ce Allah ya fitar mata da su, ba za ni ba wallahi. To sai wanda ma ya ɗan daure. To in ba isa ba wata ma malamar in aka je sai a zube tare. Eh, saboda wannan kamar wani abu ne na mai zance ne, wata halitta ce dai ta Allah, kowa da yadda Allah ya yi halittarsa. To dole sai an samu mata jajirtattu wanda za su iya taimakawa 'yan uwanmu mata, sannan a tura su aikin hajji tare. Hatta umaran nan nan gaba gaba ya kamata a ce gwamnati ta yi wani hoɓɓasa gurin tura wakilai, ko a tsara umaran ma ta zama ƙarƙashin gwamnati yadda za a dinga tura wa'anda za su wayar da kan mutane. Wallahi akwai shekarun baya wajen shekara 20 da wajen biyar da suka wuce, 25 years, duk wanda yake zuwa umara ko yake zuwa aikin hajji musamman ta international zai gaya maka taɓargazar da matanmu da mazanmu suke yi a Makka, kuma ba tare da wai ilimi ba fa. A wannan shekarun ne nake ganin yadda mace a titi, billahi lazi la ilaha illa huwa, mutane maza na wuce ta tana wanka tumbur a Jidda. Duk wanda ya je miki umara shekara 25 da ta wuce zai gaya miki irin wannan taɓargazar da take samuwa. Sai da gwamnati ta tashi tsayin daka ta dinga ruguntsuma mutane wanda za su bi mahajjata, wanda za su saita su. Amma Allah da ikonsa yanzu kin ga kamar ba a yi ba. Akwai matar da na shigo ni lokacin ina ji da yarinta ta nima da to gashi nan dai ba wani wa'azi ma na fara ba da sauransu. Ina shigowa zan yi alwala sai na ga mata tumbur da ita tana zaune a kan dandamalin famfo. Kun san ban ɗakin su ba shi da sirri ta famfunan su, za wani zai wuce ta nan ya hango mai ake ciki nan. Wannan ɗan bangale irin masu sharan nan yana tsaye ma a can, ni shi na hango ya zuro ido yana kallo, wallahi tallahi. Ita kuma tana ta wankanta, wai ba za ta shiga ban ɗaki ba, ko kuma an cika ne a lokacin na manta. Sai na ce mata baiwar Allah, kin ga kallon ki yake. Oho, ka gama kallon ka, wallahi billahi lazi la ilaha illa. Oho, ka yi ka gama. Sai fa irin wa'annan haka haka suke, hajiya, yale su haka suke. Ka gama kallon ka, dan koge zo sai na gama wanka na. Wallahi azim. Tun a lokacin nake cewa ina ma ni wakiliyar gwamnati ce. Ina ma ina da wata fawa da wallahi da sai na kin san Allah da kin ga in yanzu ne haba wa ai sai na gara matan nan. Ai duk wanda ya nemi gara hukuncin Allah a maka yanzu sai mun gara shi. Akwai wani mutum da ya dai dan cuci wasu tsofaffi ne ko menene ba rawar ba shekarun da suka wuce 2 3. Na rantse da Allah sai da ya dinga zuwa yana kuka. Ina jin ya kusa sati 2 bayan jirginsa. Ranar da ya kamata ya taho Najeriya aka muka sa aka cire fasfot ɗin shi. Ku bar shi ya ta galantoyi sai yunwa ta kama shi tukun. Ba tantiri ba ne? Zai zo ya ta roƙo a ce a ba za ka tafi ba. Kuma ga guziri ya ƙare in gatsiya ya dai ka bi layin bara. To kaga ƙwaya an wahala ko? To kaga shi sa hukunci yake da kyau. A tafi guri akwai hukunci akwai masu jagaba. Inda yanzu ne na kama wannan ba sai na haɗa ta da alƙaliyanmu ta tribunal ba. Kuma in na haɗa su in ziga ta in ce ki ɗan gawa ki ɗan jagwalgwala ta wallahi sai ta fara kuka sannan. Ai gaskiya ne, tahziri ne. Ita bata ma san Allah ba. Kai jama'a ai shekarun da suka wuce 30, 29 da 8 da waye an yi taɓargaza a aikin hajji da umara daga Najeriya. Daga Kano.
Na ɓata abubuwa.
Akwai wadda ban na manta shekara kusan 30 ɗin ta kusa. Tun ina amarya amarya. Muka shiga mota.
Kayanta a cikin bus ɗinmu daga Makka zuwa Madina, wallahi a kanta suke a mota. Kayanta na kanta.
Allah sarki.
Saboda mutuniyar karkara ce, an mata wani wa'azi wanda ya shiga kanta cewa duk wanda ya ce ki bashi kayansa ko ki sauke, kar ki yarda. Kin ga matan nan aka yi wata dattijuwa ta ce, "Baiwar Allah, ki sauke kayan ki, ba mai taba, mota ce, tafiya za a yi mai nisa." "A'a, banni da shi, banni da kayana, wallahi banni." "Ke ki ji baiwar Allah, an ce da ni kar in kuskura, ke ki daina zuwa gurin kayana ma, ni ki ƙyale ni." Mu dai a motar nan dariya ke abu ya zama sai fita gyangyaɗi yu kamar kayan za su tumo. Ta dawo da su jikinta ta kuma mayarwa. Ni dai ina ganin matukin jirgin kamar ai matukin motar irin Misrawan nan ne ta gilas, wallahi azim in ya kalle ta, muna kallon shi ƙyale yayi dariya, yayi dariya. Na ina kallo har yana gaya wa wasu daga cikin motar tamu, yana cewa da Allah in an dan sauka alwala a yi mata magana, za ta wahala. Wallahi azim har muka je Makka kayanta na rungume, in ta gaji ta dora a ka.
Allah sarki.
Kuma wani abu na biyu, ragunansu da take gani gugur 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 ɗin nan, kun san ragunansu 'yan tukur-tukur masu ƙiba, tubarkalla masha Allah, a daji. Ashe wai ita duk kallon da take aladu ne, aladu ne. Ki ji wai alade fa a Makka, ita duk ta zaci aladu ne. Kun san da kuna tafiya kawai in aka tsaya za ku ga sabil ana ta shuro shi abinci kawai, sabil sadaka a motar ta kuma an tutturo mana kwalayen abinci duka aka rarraba. Ta karɓa salamun ƙaulan, amma tana budewa ta ga nama gunduma gunduma sai ta rufe. In ba na ci, karɓi. Ni dai ina jin matar nan ko ba kai ne? A'a, ni ba zan ci ba wallahi, a'a, alƙur'an ba zan ci ba. Hajiya ki ci, nama ne fa, naman rago. A'a, yanzu wa nan ɗin raguma ne, aladu ne fa. Wai fa aikin haji ta je. Kai hajiya, mun ga duniya fa, muna ganin duniya aikin haji da umara. Akwai tsohuwar da muka tsinto ta, ɗanta ne ya biya mata aikin haji. Tsohuwa ce da ta ci azaba irin ta aikin haji. Kun san aikin haji fa ƙare kukanka ne. Yanzu ne ma aka ɗan yi gyara, duk aka sauƙaƙa abubuwa, a mota ake harkoki. Amma da in tafiya ta tafiya haka za ki tadda 'yan lobayya ana ta kuka. Eh, amarya ta zubewa ango, tana ta sharɓa kuka, yana ba ta haƙuri, yana ki yi haƙuri mu ɗan ƙara tafiyar kya kuma huta. Ci wallahi ba zan ɗaga daga nan ba. Na ga wannan, na gani ga wata Indiya ita ma da mijinta, kuka yana ta latse kafafuwan, wai ta yi haƙuri, kuka ka shirɓin. To na ga kuma abin da ya fi bani mamaki, tsohuwa ce tukub ta damu ɗan, ta damu ɗan, dan na ga ɗan ya ce wallahi hajiya in kin ga yadda ta damu da aka kawo ta hajin nan, na gaya mata za ta wahala aikin haji ba, ta ce ita za ta iya. Billahi lazi daga ƙarshe tsine mai albarka ta dinga yi a Maka.
Inna lillahi.
Ai za ki kallo iri-iri, fim ne iri-iri. Wannan ɗa, Ubangiji ya tsine mai albarka, da ya san haka azabar take kani. Amma abin da muka kula, ku saurara, abin da muka kula kamar kanta ya dan juya saboda matsala wahala, ga wahala ga mutane. Akwai wata baba, Allah ya jikanta ya gafarta mata, ita ganin mutanen ɗakinmu ɗaya da ita shekaru da yawa ta rasu ma, nan da tana zuwa gidana ma ta rasu. Wallahi azimu baban nan muka tafi jifa da ita, dama tun da muka tafi ta ga 'yan Indonesiyan nan, ta ce tab ijan malama, na ce na'am, ba na son ganin mutanen nan saboda baki ɗaya cunkus sun taho kuma dugui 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 da su, kuma ba su da tsawo, baki ɗaya kansu ɗaya, gashi sun yi anko, mu gwanin sha'awa, amma fa tsoro ta dinga ji. Da ta kalle sai ta yi haka, inna lillahi wa inna ilaihi. Za ka yi kallo iri iri, za ka ga. Yau dai mun zo muna bacci da daddare, can tsakar dare sai na ji babu a firgice, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malama, malama ta tashe na ce baba lafiya? Mutanen nan da na gani gunji ba su ne suke yawa kaina. To aikin haji yana tattare da abubuwan da za ka je ka gani, kuma gaskiya yana da kyau A dinga tura wakilai na gari tsayayyu wanda ba za su ci amanar ƙasarsu ba, ba za su ci amanar jiharsu ba, wanda za su tsaya tsakani da girman Allah su duba mana al'umma. Don za ki ga wasu an tura su da kuɗi da komai, gashi ana biya mai kyau, wanda duk wanda ya tafi aikin hajji ta farkin gwamnati yana morewa. Amma wallahi lazim mun wayi gari wasu ma'aikatan da za a tura mu tare, kai za su tsana ma kai mai aikin. Ni ba na manta akwai shekarar da uniform duk aka yi, da na gifta da uniform za a kira ni cikin ma'aikatan da daɗewa, da daɗewa shekarun baya, a ce mana dan Allah, dan Allah malama Zara'u ki daina fita. Da kin fita da uniform za a san nan gurin ma'aikata ne, dan Allah mu ki cire uniform. Ku ku duba fa ku gani. Ya halatta?
Ya halatta ba.
Abin da fa kika rubuta za ki tafi ki kenan. Sun manta cewa ni ina hangen kuɗin da zan samu dan na zo na hidimata ta halaliyata nake aiki na. Amma za ki ji mutum ana dan Allah, dan Allah, ko kuma can da daddare da kin tashi wani ya riƙe ki ce wallahi ba za ki fita ba, haka kawai ki janyo mana, tana ganin kin gifta za su fara kawo problem ɗinsu. Ce to ai shine ka'ida, mu yadda aka ce mana ma mu zaga mu ga waye mai problem ɗin ko? To dai ya rage naku ma'aikata, idan Allah ya sa gwamnati ta yi wato ittifaki da ku akan kowane irin nau'in aiki, kowane iri, ba sai aikin haji ko umara ko ma menene ba, kowane irin aiki ka kai makura gurin yin aikin ka daidai gwargwado, domin ka samu yar halaliyarka. Duk abin da aka ce ka yi, ka yi shi daidai gwargwado, ka kai makura gun yin sa, sai ya ƙare. In ma rarar ka samu to shikenan fa ni'ima, amma dai ka tabbatar ka yi abin da aka sa ka. Allah ka sa mu dace. Lokaci ya wuce ma muna ta bayani ko? 12n ta yi ne? To mu ɗan ƙara aya ko?
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا. Waɗancan matasa da na gaya muku a ayar baya da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu labarin babu wanda ya imani da Allah da Musa sai waɗannan matasa daga cikinsu ko? To tunda sun tsorata da Fir'auna, sun tsorata da irin azabar Fir'auna, Annabi Musa sai ya ce da su, in kuntum amantum billahi, idan kun kasance har kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to ku yi tawakkali gare shi, in kuntum muslimin, in kun tabbata cewa kun musulunta. Faqalu.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Faqalu ala Allah
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Faqalu ala Allah tawakkalna, sai suka ce ai lalle mu ga Allah muka yi tawakkali ya Annabi Musa. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, Allah kar ka sa mu zama fitina ga wato ga daga wa'annan mutane azzalimai. Abinda suke nufi da kar su zama fitina, Allah kar ya ba da ikon ya ba wa'ancan mutanen Fir'auna ikon cutar da su, dan kar Fir'auna ya dinga ganin imani da Allah ma ba shi da wato ba shi da wani amfani. Kun gane? Saboda idan Fir'auna ya iya kama su ya kashe su, a ganin su suna ganin kamar an ba wa Fir'auna fawa ne. To Ubangiji kada ya ba da ikon, amma ya zamanto Allah ya yi musu wani liɗifi ta gurin sai kare su, ya nuna wa su Fir'auna lalle imani da Allah daraja ne. Kun gane ko? Abin da suke nufi kenan. Faqalu ala Allahi tawakkalna, yawwa, wa najjina bi rahmatika min alqaumil kafirin. Kuma muna roƙonka ya Allah ka cece mu daga hanyar hannun kafiran nan su Fir'auna, kar su cutar da mu. To wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة.
واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Wa auhaina ila Musa wa akhihi, sai muka yi wa Musa da ɗan uwansa wahayi, an tabawwa ali qaumikuma bi Misr, ku zauna ku nemi gidaje a ƙasar Misra, ku giggina buyutan, ku sassamar wa jama'ar ku waɗanda suka yi imani gidaje a cikin Misra. Waja'alu biyutakum qibla, ku zaumar da wato gidajen ku su ne gurin kallon alƙiblar ku, wato kar ku fito, ku yi sallar ku a cikin gidajen ku saboda fitinar musibar Fir'auna. Allah sai ba su dama cewa su zauna a gidajen su daina fita, su yi ibadarsu a cikin gidajensu. Wa aqimus sala, ku dai tsai da sallah. Shi yasa a nan malamai suke tabbatar da cewa wani tsoro baya hana sallah, duk tsananin tsoro ko harbin bindigar mai ake baya hana sallah ta ko ina, ima'an ko ima'an zaka iya sallah ba. Shi yasa aka yi salatul khawf. Kun ga sa'ar Rasul sallallahu alaihi wasallama suna cikin fagen yaƙi na musiba, amma ba su ƙi sallah ba. Kun gane ko? Ko mun tsananin tsoron da kuke yi, ba a ce haramun ne kar ku yi sallah ba, ai ba a ce halal ne an yadda kar ku yi sallah ba. Wato ala ayi halin babu abin da yake hana sallah a duniya, a duk halin da kake, ko shirin mutuwa kake, ka yi ƙoƙari in dai za ka iya kallon Ubangiji, ka yi alama cewa sallah kake, ka yi ta, ba abin da zai hana ka sallah. Ina mai zazzaɓin typhoid ko ina mai zazzaɓin malaria wanda yake male-male kamar ciwon malaria, sunan ciwon malaria ɗin, ya ƙi tashi ya yi sallah, ya fara zazzaɓin har gamawansa bai sallah ba. Wai ai wallahi ni na san abin da nake ji, yale ni sallan nan ai ba dole ba ce hajiya, ba dole ba ce kika iya magana. Kuma da an ɗago ta an ce tashi ki ɗan sha kunu, miƙo. Wallahi wata ma za ki ji tana deluwa, na'am, da ɗan kunu ne, da ɗan kunu, a ce iya akwai, tashi ga kunun, to ɗan kurɓi, makwat ɗaya biyu uku, sai ta ƙwanƙwala kunun. Kuma da an mai da ita, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sannu sannu delu, sannu, To kuma gashi an kira sallah, delu a daure a tashi a yi alwala, a ai sallah ba dole ba ce, baki sai da nake ji ba, amma ta iya kurɓa kunu. To duk halin da kake ciki, duk halin da kake ciki ka yi sallah. Kina ga dai bala'i irin na Fir'auna da masifa irin na Fir'auna, wanda idan aka haihu ma bi yake yi a ɗebo jariran a yanka ƙarewa. To bare kai gundume mai da har ka zo gabansa kai tsiwar cewa ka musulunta, kai ka san a cikin garari kake, ko ba haka ba ne? To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa su Annabi Musa, ku gina jama'a ku gidaje a Misra, ku shirya musu guraren zama, ku yi ibada ku cikin gidajen ku don kar ku fita Fir'auna ya cutar da ku. Kun gane ko? Wa bashirul mu'minin, kuma kai wa mu'minai bishara, kai musu bishara abin da suka yi na imani za su haɗu da musu ji daɗi. Allah ka sa muna ciki. Wa qala Musa, muka yi.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
To wa qala Musa, Annabi Musa sai ya ce da ubangijinsa, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Ya Ubangiji, kai ne ka ba wa Fir'auna kayan ado da kayan ƙawa, wa amwalan ka ba shi dukiya mai yawa, fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniyan nan. Rabbana liyadillu an sabilik. Gashi kuma yana tabbatar da al'umma ya Ubangiji da wannan dukiyar da ake gani. Rabbana tmis ala amwalihim. Ya Ubangiji, ka sanya wato ka shafe dukiyoyinsu. Washdud ala qulubihim.
Washdud ala qulubihim, kuma ka shaddada zukatansu, ka ɗora garari akan zukatansu. Fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Waɗannan mutanen, ya Ubangiji, da kake ganin su, ba za fa su yi imani ba har sai sun ga azabar ka ta tabbata a kansu. Idan aka ƙwace dukiyoyinsu, aka ɓata dukiyoyinsu, aka lalata, ai azaba ce ko? To kila a samu su yi imani, shi a ganin Annabi Musa. To kuma ba haka ba ne. Shi wanda zai imani in Allah ya zai yi, wanda ko ba zai ba dama yana da alamar ba zai ban, dan sai Allah ma ya shafe dukiyoyin nasu, ya ɗora musu gararin ma su ce Musan ne kuma mawa ba abin da ba za su iya ba. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ai mu kai aya ta 80, malama, ko kin gaji ne?
A'a.
90 kai, 90.
Ai na jikin ce.
Qala qad
Ina na ma rufe.
A ai mu karasa dai.
Idan ne kuma.
A hakin rufe ne?
Na ke kika ce.
Ke da hakin yi saranda. To shikenan, mu tsaya a hakan tunda jambaki ta rufe ƙur'ani, kuma ganin cewa 12 ta yi saboda masallaci ya kamata. Ok, to ƙarasa, mu ƙarasa mu kai aya ta 90 ko?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Qala qad ujibat da'watukuma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Musa, ka gaya musu mun karɓi addu'arsu, kar mu rikita Fir'auna. Allah ya ce na karɓi addu'a, ku jira ni. Fastaqima, ku tsaya kawai. Wala tattabi'a sabilal ladhina la ya'lamun, ku tsaya a tafarkan tafarkinku, ku yi addu'a, kada ku biye waɗancan tantiran su Fir'auna, ku dai ku tsaya, addu'a ku ta karɓi, in ji Allah. Wa wajawazna ko?
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, sai muka ƙetarar da bani Isra'il, wato mutanen Annabi Musa, fa'atba'ahum Fir'aun wa junuduhu, sai su Fir'auna da ƙungiyar mutanen Fir'auna suka bi su za su kashe, tunda sun fi su yawa, sun fi su komai, su ne da gari, hasali ma shine sarki ko? Sai suka biyo su Fir'auna, ai sai suka biyo su Annabi Musa da jama'a su da kayan faɗansu, suna nema su kashe su Annabi Musa da bani Isra'il, mutanen Annabi Musa. Sai suka biyo ta ƙaton ruwan nan, a saurara bayan nan, sai suka biyo ta hanya, gashi ba hanya, sai ta daidai wannan ƙaton ruwan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa wato Annabi Musa umarnin cewa kar ya ji tsoron shiga wannan, ya sa sandan nan tasa mai albarka wadda take haɗiye duk musibar masu musiba, ya daki wato wannan ruwan, zai ga me zai kasance. Annabi Musa yana sa sanda haka fuf, ya daki jelar ruwan nan, farkon ruwa kawai sai hanya ɗoɗar ta tsakiyar ruwan, Allah ya fasa ta sosai, burji mai lafiya, lafiyayye, ruwa nan ya ɓantare, nan ma ya ɓantare. Wahidul ahad. Ka yi imani da Allah ka ga me zai maka. Ka yi imani da Allah, wallahi al'azimi, ittaqullah wa yu'allimukumullah. Ba wai su Annabi Musa ne kawai ba fa, ba annabawa kawai ba, annabawa mu'jizar su babu wanda Allah zai ba wa sai su, kamar irin waɗannan. Amma za ka tsinci burbushin Alheri irin nasu in ka yi imani da Allah. Abubuwa da yawa za ka dinga ganin shi, abu kamar fim za ka gan shi, saboda mai imaninka da Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ganar da kai wasu ƙananan abubuwa wanda waninka ba zai gane ba. Tsananin wato imaninka da Allah sai ka ga ya taimake ka ta hanyar da baka zato. To Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe ruwan nan, titi ya samu fetar. Sa Annabi Musa suka bundumi ta titi, suka dinga tafiya da abin hawansu da na ƙasa a guje. Allah ya tserar da su suka haye. Kai Fir'auna, sai Allah ya maka istidraji, kai da jama'arka. Har suka biyo suka zo dab da gurin, titin na nan fetal. To dama shi da yake tutiya da matsafa, ai in ya isa sai ya ce wa matsafan su riƙe titin har su wuce ko? To fa nan da nan su ma suka ce mu bi. Eh, kawai haka aka yi, mu bi. Tsafi yayi, mu ma matsafanmu ku kulla abin da za ku kulla, mu bi ta kai, ai muna da wa'anda suke sun fi kowa sihiri. Suna bin su Annabi Musa sun tafi tsakiyar ruwan, illahirinsu da Fir'auna da jama'arsa baki ɗaya sai dumbul ruwa ya koma. Fir'auna yana ganin ruwa zai halaka shi iya wuyansa, kafin ya je ga wato halake shi, wai don rashin kunya, wai sai ya ce wai amantu annahu la ilaha, bai dai ce illallah ba, bai isa ba, sai ya ce amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'il. Ni ma na yi imani da abun nan da Banu Isra'il wanda suka haye da shugabansa Annabi Musa, ni ma na yi imani da Allahnsa. To ashe baka ma san shi ba, baka san shi ba, don me za a karɓi imaninka? Tuni da ya wasu malaman suka ce da ya ce amantu annahu la ilaha illallah, shikenan, shikenan, gafurur rahim, shikenan, Allah fa kenan.
Illallah. Ya ci banza.
To har wasu malaman suka ce kafin ma a dilmiyar da shi, yadda aka sa mala'ika ya ɗauki wani taɓo rafke ke make bakin har ma ya ce Allah.
Malaika ya buga taɓo.
To aka dilmiyar da su suka tafi, har da cewa wa ana minal muslimin, ni ma na miƙa kaina, ni ma yau musulmi ne. Yau ina jaffal kalam al'ana, sai yanzu in ji Allah, ai lokaci ya wuce. Ina gani mi al'ana sai mu tsaya nan.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Sai yanzu ne in ji Allah, bayan ka gama saɓanka, ka gama cin mutunci iri-iri, ka ce kai ana rabbukumul a'la, haka yake cewa ni ne Allahnku wanda na fi kowa ɗaukaka. Qabla wa kunta minal mufsidin, ka saba wa Allah tuntuni, sannan ka kasance cikin masu fasadi. Yanzu ne zaka ce ka yi imani da Allah? To ba mu yadda ba. Fal yawma nunajjika bi badanika.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Fal yawma nunajjika bi badanika. To yau Fir'auna, in ji Allah, yau ni zan cire ka, wato zan tserar da gangan jikinka, ba zan bari ta riɓe ko ta lalace ba, ba don komai ba saboda ka zamanto wata ayar. Kai ba kana ta kai Allah ba ne? Mun turo annabi ka mai wulaƙanci, har kana ta baka aya, mun tuturo ayoyin ka ƙi yadda. To yau kai za mu mayar aya saboda 'yan bayanka. Har yanzu jikinsa na nan a Misira, duk mai so ya je yana nan gangariya, jikinsa yana nan a kama, sai dai an busar da shi, amma yana nan yadda yake a Misira. In za ka je ka shirya ka biya jirgi ka je a nuna ma gurin, ka je museum ɗinsu ne ko ka je ko kuma wani gunsu ne da suka keɓe shi, ka je ka gan shi, yana nan an adana shi har yanzu, har yanzu. Wannan kawai ya ishe ka kai imani da Allah. Don ko adana shi aka yi irin adani irin na Bature, da ya isa a ce yau adanin ya lalace. Ina mutanen duk da aka adane su, ina suke? Amma ku duba ikon Allah, har yanzu jissar Fir'auna tana nan. To Allah ya ce yau Ni kuma na halakar da kai, kuma jikinka zai zama aya ga mutanen baya. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Da yawa yawan mutane in mun ba da ayoyinmu sai su gafala, ba sa yadda. To yau kai ne aya. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace. Waccan addu'ar da aka ce an karɓar musu akan Annabi Musa, ina ganin bara mun yi magana akan, wato mun karanta ayoyin da suka yi magana akan irin masifar da aka saukarwa su Fir'auna. Duk masifin da suka sauka, amma duk da haka ai ba su yi imanin ba, tun da gashi har halaka aka yi dai daga ƙarshe. In ba ku manta ayan nan mai cewa wa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummal waz zalazil wad dafadi wad dama, kun tuna Allah ya turo wasu annabi su Fir'auna fa ya yi musu dufana, wani ruwa wanda ya tayar da hankalinsu, ya turo musu da fara. Farar da kuna tafiya za ta make fuskar ku da idonku, wata irin masifaffiyar fara wadda ta zame musu musiba. Wal kummal, kummal ɗin nan akwai ikhtilaful ulama, akwai bambancin ra'ayin malamai. Wasu malaman suka ce kwarkwata ce, duk ta cika kan su Fir'auna da jama'arsa. Kullum kwarkwata duk ta zame musu masifa, suka rasa inda za su yi a garin. Wasu kuma suka ce a'a, ba kwarkwata ba ce, kummal shine kwari irin na wake wanda ko kwarin abinci wanda yake cinye amfanin gona, wanda da sun yi noma zai cinye amfanin gona su, wannan ma wani babban bala'i ne. Wazzalazila, aka dinga musu girgizar ƙasa. Duk fa ba su yi imani da Allah ba, gashi nan abin da kuke nema a kawo muku duk ba ku imani ba. Wadda faɗi a kuma haka kawai a wata ran aka yi musu ruwan kwaɗi daga sama, kwaɗo kawai kana tafiya dai ka jin ram ram a kanka, kwaɗo ne zankala zankala ta wuyanka, idanka, ko ina kwaɗi. Ai kun ga kwa masifa ce. Wallahi ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah fa. Allah ya kiyaye. Waddamu, sai kuma aka waddama da jini. In ka ebi ruwa za ka sha sai ka ga zama jini. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce. To duk wannan abubuwan ba su sa jama'ar Fir'auna sun yi imani ba, har sai da ta kai sun je ga mahalaka. Allah ka kiyashe mu. Mu dai Ubangiji ka yaddar da mu, ka ƙara yaddar da mu. Amanna billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Allah ka shirye mu. Ku sa dai ido sosai cikin wayoyin 'ya'yanku, ku sa ido sosai, ku yi musu wa'azi da kyau, su kiyayi kansu a waya fa musiba ta shigo a waya, musibar da ba mu taɓa jin irinta a duniya ba. Yanzu musibar da tafi kowace musiba, wani yaro yana nan yana wasu maganganu wanda idan ka ji ba za ma a taɓa maimaita su ba. Yaro ne kuma ɗan musulmi ne daga gani, bahaushe, wanda har yake zagin Allah kai tsaye, ya kirawo ma'aiki ya zage shi. Ni dai shekaran jiya da na ga wannan abun a TikTok na samu tashin hankali, na samu tashin hankali. Ni dai a shekaran jiya sai da na ji anya kar wani ciwo ya kama ni. Wallahi azim, wallahi wallahi, idan ka ji furucin wannan yaron za ka ce ina ma dai ɗanka ba shi da waya. Ba don komai ba, saboda ba ƙaramar hatsari ba ne. Don har yana cewa ma shi mahalicin ya fito su fito na fito. Wannan wallahi azim, wallahi ba za ka iya nuna wani ya ji ba fa, ba za a iya sawa wani ya ji ba fa. Jama'a ku kula, eh mana cikin azumin nan hajiya, ku kula da wayoyin hannun 'ya'yanku don girman Allah. Kai mata, ku zama masu wa'azi cikin iyalinku, ku ja 'ya'yanku daga yau ku zaunar da su, ku daɗa jaddada musu Allah da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni wallahi al'azimu mata, ku kula da kyau gurin gaya wa 'ya'yayenku darajar Rasulullahi. Ku kula da kyau gurin sa su a makarantun da za a gaya musu waye Annabi Muhammadu. Ku kula da kyau gurin sa su makarantun da za a gaya musu waye Rasulullahi daki daki. Yaro ɗan boko ne cikakke wanda bai san Allah ba, in ka ji turancinsa ka san ɗan boko ne cikakke. Abin da na faɗa a baya kenan. Masifar da duk duniya, duk duniya ba mu taɓa ji ba, yau a bakin mai Hausa. Ban taɓa jin labarin irin wannan a duniya. La Kirista, dama ya za a yi Kirista ya zagi Allah? Kirista yana da imaninsa da addininsa. To pagan ma ya san cewa akwai wani wanda ya Abin da yake bautawa ya san mai bauta ne, ba zai zage shi ba. Har wani ya yi masa magana, ya zazzagi wani, ya haɗa tare da ba zan iya maimaitawa ba, ya ƙundumo zagin, ya ce a gaya masa a bashi lambar wayar shi mai sama. Hajiya, ku kula da 'ya'yanku. Ba subhanallahi subhanallahi ba fa, masifa ce fa ta zo, masifa ce. Kun ga, ku saurara, ku saurara, a cikin garari muke babba. Idan dai har 'ya'yanmu suna da wayoyin nan a hannu, ku san fa yadda za ku yi yanzu, inda hali ma, inda karɓar wayar a hannun yaron da ba shi da hankali, ku karɓi wayarsa. Masifar fa, wato ina gaya muku fa, ba mu taɓa jin labarin masifa irin wannan ba. Kuma da yake mara kunya ne, da yake mara kunya ne, sai ya dinga sa irin abin nan a idansa na ninjoji, yadda ba za ka gane shi ba, ba za ka san shi ba. Wa'anda suke comment ko suke tsine mai albarka, na ɗan ji haushi, na ce su daina, saboda the more suka yi zagi, shi kuma zai zo ya wani zagi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa jin haka ba. Kun ga turawan nan da suka yi wani abubuwan ɓatanci da annabi, na ai ba su komai ba. Idan ka ji kalmomin wannan yaron, wannan yaron, muna neman Ubangiji ya taimake mu. Allah ka tona inda yake, Allah kuma ka ba wa wanda wato zai iya samunsa sa'a a same shi. Da farko za mu ce Ubangiji ya shirye shi, don babu mamaki bai ma san waye Allah ba, uwarsa ta cuce shi, bai sa shi ta farkin, ubansa ya cuce shi, bai kai shi inda zai san waye Allah ba, bai kai shi inda zai san waye Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Hasali ya zo har yana irin wannan. Wanda ya san Allah, ya san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba zai irin wannan ba. Ina bin, ina bi, ina bi, sai na ci karo da shi again a wani clip ɗinsa, yana cewa 'yan arewa kuna barin 'ya'ya ba tarbiyya barkatai, suna barace-barace, don girman Allah. Haka kuma ya ce fa bayan ya gama zaginsa. Kun ga a nan yana tabbatar muku da cewa wallahi bai islamiyya ba, bai san Allah ba. Wanda ya san Allah ba zai wa Allah haka ba, zai ji tsoro. Har ikirari yake a cewa Allah ya sako mai da musiba. Jama'a, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili fa. Yanzu wannan ai yar wata dan wata ne ko? Dan wata ne ko? Finki tai ko finta kika yi? To ki koma ga Allah, ki taimaki 'ya'yanki gurin tarbiyya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا